Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, ‘yan uwana maza da mata. A yau mun kawo muku muƙabala ce zazzafa wadda ta gudana a tsakanin babban malamin musulunci Sheikh Alkasim Hotoro da kuma Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda yake inkarin wasu hadisai. Amma don Allah, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel, ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga alamar subscribe, ka danna mana. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin ta haka ne za a dinga sanar da kai a duk sanda muka saki sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ga wata muhimmiyar sanarwa ga dukkan wanda yake so ya kalli muƙabalar da za ta gudana a tsakanin gobe har zuwa lokacin da ya sawwaka. Ku danna mana subscribe. Ku sauka ƙasan bidiyon, zaka ga alamar subscribe da jan rubutu, ka danna. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, domin za mu saka muku live a cikin wannan channel da izinin Allah. Sannan idan wannan shiri ya burge ka, don Allah ka danna mana like, don Allah ka danna mana like. Hakan shine zai sa mutane da dama su samu kallon wannan shiri na musamman. Wassalamu alaikum.
Cewa ya duba kuma ya ja layi, ya fitar da jadawali maudu'an da yake ganin akwai buƙatar mu tattauna, ya ja musu layi. To alhamdulillah, a malamin na ga gashi mai hub jiddan, don a cikin kwana ɗaya yanzu zan ma sauke duk littattafan. Yanzu wannan mawhiba ce wadda take tattafi Qur'an tuhayya. Alhamdulillah, yanzu gashi da haka ba zan tsawaita mu cinye lokaci ba. Ni abin da nake so kawai mu sa Allah. Shi yasa na so dama in kira tun farko, duk ya kashe do Allah do annabi, duk ya kashe. A kawai zan mai da abin magana gun malam. Abin da nake roƙon malam ya fito min da maudu'an da ya ware za mu tattauna, da wujihatu nazar nasa, da islahat ɗin da yake gani, da hujjaj da ya dogara da su, da in samu damar dubawa. In sun rajjaha guna, cikin alfahari zan karɓa. In kuma na wani suka rajjaha, to ina fatan shi malamin zai iya shaja'a irin tawa wajen karɓa.
To, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, ana shiga wata malam, kafin mu ci gaba da magana, akwai buƙatar iyakance lokaci ne ta fuskar kowanne, ko kuma za a bar abin a buɗe?
Abinda malamin nake son fahimta, ai ni da yake kusan duk na faɗi adilla, bayanai na duk sun gabata. Kawai yanzu ai malam fage naka ne, ka su kwane shi kawai, kai ta faɗar niƙa. Ga biro a hannuna ina ɗauka. Sai sadda ka gama bin niƙaɗin da kake gani za mu tattauna, sai a dawo min da abin magana.
To, jazakumullahu khairan. To, abu na farko dai wanda za mu duba shine makoma ta fuskar dalili ga kowane musulmi.
Da wani littafin za a fara?
Shi a na fitar da matsalolin ne yanzu na gama. Eh, na'am.
Ya zama littafi littafi ta ka karanta na
Haka, eh, na'am.
Misali, mu fara da shi na farkon.
Na'am.
Yawon aƙida.
Na'am.
Inda ka ce da ta'aqili kansu.
Na'am.
Sannan mu dawo kan wajen mu.
Eh, zai zo baya daman in na gama wannan bayanin nake so in yawa. Makoma ga kowane musulmi daman ta fuskar dalili shine littafin Allah da abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda na san mana yana tare da ni akan haka 100%. Baka da ikon halatta kaza ko haramtawa sai in daga nassi daga Allah ko daga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda Imam Shafi'i Abu Abdullah rahimahullah yake faɗa cikin littafinsa Ar-Risala, shafi na 16, bugu na Darul Wafa, yake cewa: laysa li ahadin abadan an yaqula fi shay'in halla aw haruma illa min jihati al-ilm, wa jihatu al-ilmi al-khabaru fil kitabi aw as-sunnah aw al-ijma' aw al-qiyas. Wato babu wani mutum ɗaya cikin mutane har abada ba zai yi ba an yi kula fi shay'in, ya ce abu kaza haramun ne ko halal ne, dole sai in daga nassi daga littafin Allah ko da nassi daga abin da ya tabbata Na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ko kuma ijma'i, ko kuma kyakkyawan kiyasi wanda yake mu'tabar, abin lura da shi wajen malamai. To na duba waɗannan littafai gaba ɗaya, kuma na tsinci ababe masu tarin yawa. Saboda haka a gurguje zan bayyana matsalolin ɗaya bayan ɗaya, kuma nakan so kowace mas'ala mu tattauna ta, in mun gama ta sannan sai a shiga mas'ala ta gaba, wanda wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske, tunda alaƙa ta da malam ko zaman bana fatan ya kare a yau. Musamman ina gani masalolin da na iya tsinta, ina gani na tattauna mas'ala 117 wanda nake so mu tattauna a kai. To ina gani zai mana kyau ƙwarai da gaske kowace mas'ala in na bujuro ta da nakarin da nake da shi kan mas'alar, to mu gama tattauna ta, sannan kuma sai mu shiga mas'ala ta gaba. Abu malam, ina zuwa. Sannan abu na gaba, an shiga mata malam, ta iya yi wa iya samun sabanin fahimta ta ɓangaren shi nassi, imma na alqur'ani ko tabbataccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To me za mu ɗauka a matsayin faisal kan haka wajen makoma? Shin za mu koma zuwa ga fahimtar magabata kan wannan nassin na wannan nassi na aya ko na hadisi, ko kuma a'a, kowanne mu ko zai tsaya kan abin da ya fahimta? To ina son san matsayin mana akan wannan. Jazakumullahu khairan.
To game da kawo matsala take in ba da amsa ko in faɗi matsayina, to ina ga mana ai da kanka yanzu ka faɗa, halatta da haramta ba tawa ba ce. Yanzu kai ma ina jin ba daga gunka ba ne, bahasi kai ka samu za kuma ka gabatar. In ya zama take yanzu ni zan ce ga daidai ga kuskure, to matsala ta zama tilka'iya. Kamata in je hujjaji naka, in wacce take buƙatar in taƙiƙinta ce, in yi taƙiƙinta, kana in ardun ni abin da na samu littattafai. Wacce kuma a bayyana take, za a iya yin ta yanzu a gama, a yi ta yanzu a gama. To game da wannan kenan. Game da cewa aya ta faɗa an saba a fahimta ko hadisi an saba da fahimta, wannan ya rabu gida uku. Akwai saɓani a gun tafsiri tsakanin aya da aya, don ayoyi suna fassara shashi. Akan samu aya ɗaya ta samu fassara daban-daban ƙarƙashin wasu ayoyi. Akan sami mabambantan fassarori daga hadisai, so nan kuma a ɗabaka ta ƙarshe daga malumma, sahabbai, tabi'ai zuwa ƙasa. To idan magana ta zama ta ayoyi ce, akwai yadda za a yi. In ta hadisai ce, akwai yadda za a yi. In ta malamai ce, ita ma akwai yadda za a yi, sai yadda siyakin ya zo. A yanzu ba zan iya sani, sai an kawo. Eh, insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To duba ga yanayi na lokaci, kai tsaye za mu shiga cikin matsalolin da nake so mu tattauna da malam akai. Mas'ala ta farko ita ce mas'ala kan batun asar na Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda malam ya faɗi wasu abubuwa guda uku a kansa a taƙaice. Abu na farko ya ce firyatun ala bin Mas'udin, kagar ƙarya da aka yi ga Abdullahi bin Mas'ud. Abu na biyu, wajen bayyana fuskar rashin tabbatuwar shi wannan asarin, ya ce saboda akwai Amru bin Yahaya bin Amri bin Salimat al-Hamdani, mana ce muttafaqun ala da'afihi, wannan an haɗu akan rauninsa. Ina ganin juz'i na farko, ina ganin zama shafi ko na 272 ko wani abin da yake mai kama da haka. Zan iya buɗe shi.
Maganar carbi. Maganar carbi ce a nan.
Yau shafi na 240, shafi na 240. To abu na biyu kenan. Abu na uku.
To shi wace ce magana firiya?
Eh, firiya ba, shafi na firyatun ala bin mas'udin.
Shafi na?
Na 240.
Juz'i na ɗaya kuma?
Juz'i na ɗaya ba, ƙwarai kuwa.
To ni dai na 240, firiya 238.
Na 38 ne ko? To 38 haka. Eh, zuwa da 40 ko da uku ne ma masala ƙwarai.
Shi dai nukudar da za mu Wadda za
Haka, yauwa. Yau shine ita ce masala wanda ka buɗe ai kan asarin.
Eh, to maganar da ake faɗa.
Yau ina Yau a ina so in kai abubuwan da ka faɗa ne kai wanda su suka baka damar cewa firiya ce, sannan sun yi bayani na akai.
Shi Amr ibn Yahya. Gashi nan, gashi nan. Gashi nan.
Yawa, mana ya ganta ko? Yawa, abu na farko mana ce kagar ƙarya da aka yi kan Abdullahi bin Mas'ud. Abu na biyu ya ce shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salamat al-Hamdani muttafaqun ala da'afihi. Sannan a can gaba sai mana ya ce ma sahha walan, ma'ana bai tabbata ba kuma walan, abin nufi ba zai tabbata ba a dai wannan tsakankanin shafuna bare kuwa.
Wannan ta bana na ga yadda za mu kauce abin ko kai amfani da littafin.
Eh, haka.
Domin in samu taƙi.
To ainihin abin da yake tunani mana wannan da yake na ga cewa littafin ka ne, ina ga duk abin da na faɗa kawai.
Littafi na ne, amma ga shi muna ta samun akasin.
Eh, haka.
Shafukan da
Eh.
Shafi 240.
To an kai ga yanzu a amfani da littafin duk zai mana sauƙi ba. Idan ne ka samu akasi.
To na'am.
Ya zama ni magana da na faɗa daban wanda ake daban.
Haka.
Kaga zai jawo mana rashin fahimta.
Kwarai kuwa. To waɗannan ababen guda uku da na faɗa mana ya tabbatar da su a ciki. Batun firiya.
An
An kaga Ibn Mas'udin ƙarya. Yawwa. Sannan abu na biyu kuma cewa shi Amr bin Yahya muttafaqun ala da'afihi. An haɗa kan rauninsa. Shi ma mana ya faɗi wannan. Sannan abu na uku ya ce ma sahha walan yasiha.
Ita kuma ina take?
Eh, ina ganin in ka tafi.
Gashi nan, ثالثا قد ذم عليه ابن مسعود لو
142.
ثالثا.
قد ذم عليه ابن مسعود لو صح ولن.
Yau walan.
قراءته للقرآن دل هذا على أنه
Walan. To abubuwan da na ambata mana ya gansu ko?
Eh, na gan.
To alhamdulillah. To abu na farko ita ce kan wannan asari ya tabbata zuwa ga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Ya tabbata.
Masha Allah.
Har ma na ga mana a lokacin ko ya ɗan yi istidraki ne ga Sheikhul Albani rahimahullah kan wata majalla da ya yi magana kan shi wannan asari.
Mu taƙaice mu tafi ina ne tabbata.
To yawa.
Samu taƙi.
To.
A ina ne tabbata?
To abin da ya tabbata shine shi Amru bin Yahaya bin Amr bin Salimat al-Hamdani, mana ya ce muttafaqun ala.
Wannan salimata ne ko salamata?
Eh, duk suna faɗa.
Ah, tana da fuska.
Gore ko, eh, duk suna faɗa.
Akwai almuhimmi.
To ma'anan sai mana ya ba da maraji wanda za a koma, ya ambaci al-Mughni fi du'afa na shi Zahabi, kuma ya ambaci Mizan Itidal fi Naqd.